Yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke zagayawa ƙasashen duniya ya lalubo muku labarai da rahotanni. Nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook. To masu iya magana dai sun ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi, ko da yake wasu kuma sun ce in mutum ya so. Sabuwar ma'aikaciyar Muryar Amurka Madina Ɗahir Mai Shanu da ta zo kwanan nan daga Najeriya ta bayyana mana abubuwan da suka burge ta da kuma ƙalubalen da ta fuskanta ya zuwa yanzu. Har ma wani gidan ajiyar kayan tarihi ta kai ziyara a nan birnin Washington. An ce waƙa dai bakin mai ita tafi daɗi. Ga Madina.
Jama'a, Assalamu alaikum, ni ce taku Madina Ɗahiru Mai Shanu daga nan birnin Washington DC. To kamar yadda kuka sani, na dawo Amurka da zama ne domin kama bakin aiki da sashen Hausa na Muryar Amurka. Na san kuna nan biye da ni, kuna so ku ga yadda abu ya kasance, to bari in ja ku yanzu mu zagaya cikin birnin Washington DC kuma ku gane ma idanunku. Wato daga cikin abubuwan da suka burge ni a nan birnin Washington DC, akwai wuraren da zaka je ka huta, ka shakata, ko kuma irin ka dai je ka huce takaici. Kamar a nan, muna wani wuri ne da ake kira Smithsonian Portrait Gallery. A nan ana ajiye kayan tarihi ne amma na zane-zane. Kamar a ƙasa yanzu kafin na hauro, akwai inda aka zana hoton matar tsohon shugaban ƙasar Amurka wato Barack Obama. Akwai kuma wani wuri da aka yi amfani da akwatunan talabijin wajen haɗa taswirar Amurka gaba ɗaya. Akwai wani ɓangare na musamman kuma a cikin wannan gini wanda aka ware domin bayyana hotunan zane-zanen tsofaffin shugabannin Amurka, wato dukkaninsu tun da aka kafa Amurka kenan. Nan kuma wani haɗaɗɗen wuri ne inda aka tara manya-manyan shaguna waɗanda kun ga kamar nan wannan shagon ana ce mishi Louis Vuitton. Jika ɗaya a wurin zaka iya sayan mota da shi a Najeriya, ba babur ba fa, mota. Akwai sauran shaguna kamar shagunan shan ice cream, in abinci zaka ci, in jika zaka sai, in takalmi zaka sai.
Da Madina, kina kewan gida?
Kewan gida? Ya za in kewan gida ina shan kayan daɗi haka? Ha, ba wani gida da. Haba masu kallo, ku kuma kun san wasa nake, duk a cikin santi ne. Wato babban ma abin da na samu matsala da shi da na zo nan Amurka shine abinci. Tun da na zo ina ji na yi kusan sati ɗaya ina fama da rashin magi. Saboda kun san mu 'yan Najeriya bakin mu yana son magi da gishiri. So kullum idan na je wurin cin abinci sai in ta kullo ɗan yaji na in je ina barbaɗawa. Abin da gaskiya ɗan bani matsala don bana ma ci in ƙoshi. In ci abinci ba magi sosai, amma yanzu na ɗan gano wurare gaskiya da ake cin abinci inda zaka ci ka ɗan ji ɗanɗano sosai. Saboda haka gaskiya abinci shine ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa nake yawan tuna gida gaskiya. To jama'a masu kallon mu, iyakar abin da ya sawwaka kenan. Sai ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na Muryar Amurka domin ganin irin tanade-tanaden da muka muku na shirye-shirye da suka shafi matasa. Ni ce taku Madina Ɗahir Mai Shanu daga nan birnin Washington DC.